Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Sakata kashi na biyu. Abba, ina Umma? Murmushi yayi sannan ya ce, "Yayanku ne ba lafiya, a asibiti suka kwana." Ajiyar zuciya na sauke, ni kam na manta ma da wani Mus'ab ba lafiya. Hanya na kama zan fice ya ce, "Ki haɗa musu breakfast ku je da ke da Walida." Cuno baki na yi gaba tare da ficewa. Kicin na shiga na fara haɗa breakfast. Cikin ƙanƙanin lokaci na soya doya da ƙwai. Zuciya na na yi min tuƙuƙi, na san yadda Mus'ab ke mugun son doya da ƙwai, domin ko a baya aka kai wa Hajja ba ta ci, sai dai ta ajiye masa. Har na zuba a flask, sai kuma na tuna Mus'ab bai cin yambas, ƙosan doya kenan. Cikin hanzari na jawo doya na shiga ferayewa. A gaggauce na daddatsa ta na ɗora ta akan gas tare da balbala wuta. Zuba doyar na yi a flask tare da tea na miƙa wa Abbana. Na ɗibi iya cikina na ɗiba wa Hajja, sai kuma wani ɓangaren na zuciyata ya raya min kar na kai wa Hajja domin ita ke ɗaure masa gindi, amma fa ina son Hajja ko ya ne. Fita na yi zuwa ɓangaren ta, hannuna riƙe da doyar. Tana zaune jigum kamar wacce aka yi wa mutuwa, ina kyautata zaton jiya bata yi bacci ba. "Ina kwana?" na faɗa ina shiga ɗakin. "Lafiya, gashi," na faɗa tare da miƙa mata. "Babar taki ta dawo ne?" Girgiza kai na yi sannan na ce, "Ni na soya." "Menene kika soya?" "Doya ne da ƙwai." Murmushi tayi sannan ta ce, "Kin ɗibi na asibiti?" A daƙile na ce, "Uhum." Daga haka na juya na fice. Ina zuwa na tarar da doyar ta yi, ai kuwa na sauke na fara dakawa. Cikin ƙanƙanin lokaci na dake ta, na yanka albasa da attarugu na zuba a ciki, na kawo magi da kori na zuba a ciki. Na san bai cin kifi, hakan yasa na ɗauko kifin gwangwani na zuba. Na hau mulmulawa, cikin ƙanƙanin lokaci na mulmule ta tas, na kaɗa ƙwai na hau soyawa. Ina gama soyawa na juya a flask. Na san duk masifa yana shan ruwan zafi, hakan yasa na ƙi dafawa da su. Zuba tea ɗina na yi a kofi, na zuba doya da yambol ɗina na hau ci. Sai da na ƙoshi na haɗa ragowar doyar na juye a baƙar leda na jefa a kwandon shara, zuciyata fari tas. Abba na ne ya kira ni ɗakinsa. Bayan na zauna ya kalle ni ya ce, "Salma, ki je ki shirya, za ku je asibitin yanzu." "Abba, wallahi ƙafata ciwo take min sosai." Wani kallo da ya watsa min yasa na haɗiye yawun bakina da ragowar magana ta tas, na tashi na nufi ɗaki. Dogon hijabin umma na na ɗauka na zura, ai kuwa ya zo min har ƙasa, ina ja ban ko damu ba. Na shiga kicin na ɗauko flask ɗin na sa a leda, a bakin ƙofar ɗaki na tsaya na ce, "Kuɗin mota." "Tasowa zan yi na kawo miki." Ajiye ledar na yi na shiga ɗakin, ya bani 2,000. Ba godi bare na gode, na kaɗa kai na tafi tunda dai ba ni na tambaye shi. Ɓangaren su Walida na nufa, na same ta tsaye. "Me kike jira?" "Lami nake jira ta gama abinci na tafi da shi." "Ina za ki ke?" Ta tambaye ni, domin kowa zai yi mamaki idan na ce Mus'ab zan je kaiwa abinci. "Abba ne ya sa ni girki wai na kai asibiti, amma tun daga wannan kawai ki zo mu tafi." Na faɗa da biyu a raina domin bana son ya zamana abin da Ummi za ta tafi da shi Mus'ab ɗin na cin sa, an yi ba a yi ba kenan. Ɗaki ta shiga ta saka hijabi ita ma muka fice. Kasancewar kowa ya san asibitin da ake kai Mus'ab, ba ma shi kaɗai ba, kowa da kowa na gidan Galadima ma. A bakin asibitin mai napep ya sauke mu, ₦1,000 na bashi, ya ɗau 500 ya ban 500. Muka rankaya cikin asibitin har zuwa bakin ɗakin. A daidai nan na ja na tsaya na miƙa wa Walida ledar na ce, "Shiga da ita, idan kin fito ina bakin nan." "Haba Salma, ki shigo mana." "Wallahi Walida ba zan shigo ba, ko da a ce duba shi ɗin da zan ita ce hanyar samun sauƙin sa da wuri." Bata ƙara cewa komai ba, ta amshi ledar ta shige ɗakin, ni kuma na ja na tsaya kamar wata mai gadi. Ina tsaye kusan mintuna 5 umma na ta leƙo, sai na ji an ce, "Sannu tabbatacciya." Da sauri na juya domin ban ma ji sanda aka buɗe ƙofar ba. Da rugawa zan yi a guje. "Umma, ina kwana?" "Ban sani ba, za ki shigo ko sai na zo nan na tsinke ki da mari?" Takowa na fara yi a hankali har zuwa ƙofar ɗakin. A raina ina faɗin, lalle Walida da ni kike zance. Yana kwance idanunsa na kallon ƙofa, ai kuwa cikin rashin sa'a muka haɗa ido, ai kuwa na murguɗa masa baki tare da maka mai harara game da yi masa gwalo a lokaci guda. Karo na farko a rayuwarsa da ya ga na yi abu ya burge shi. A cikin zuciyarsa ya ji hakan. "Maman ciki, ina kwana?" "Lafiya lau ɗiyar waje." Kamar kullum dai dariya muka yi, na matsa kusa da Walida, ko zama ban ƙarasa yi ba na maka mata mintsini tare da faɗin, "Wallahi kin yi da ni. Wallahi ba ni na ce kin zo ba, yaya Mus'ab ne." "Wallahi Walida ƙarya yake, a ina ya san na zo?" "To ni ma ban sani ba, daga mama ta tambaye ni ya mutan gida sai ta ƙara cewa ya ke, na ce ke kika yi girkin ma, shine Umma ta ce me yasa baki biyo ni ba. Ni kuma na yi shiru, sai ji na ya ce tare kuke? Na girgiza kai, amma ya ce wai tare muke, Umma ta duba. Hararta nai na ce ni ban yarda ba. ‘Yan mintuna kaɗan na miƙe tare da cewa za mu tafi.
Daidai lokacin kuma ya buɗe baki ya ce, "Abinci." Wani murmushi ne tare da zama. Umma na kuwa ta sauko tana faɗin, "Walida, kun manta da tea." Wallahi Umma ba ni na yi komai ba, ko ledar ma sai a bakin ɗakin nan ta bani na riƙe. Ai shikenan, Umma na ta faɗa tana kwance ledar. Buɗe idanu ta yi ganin yam ball, kuma ta tabbatar wannan ɗin aiki na ne, domin kowa ya kwana ya tashi da sanin cewa Mus'ab bai cin yam ball. "Yunwa nake ji," Mus'ab ya faɗa. Wata dariyar mugunta ta taho min wacce da ƙyar na iya tsaida ta. Har sai da shi kanshi ya ga alamun ina dariya. "Salma, menene kika yi haka? Kin san baya cin yam ball ko?" Haɗa rai na yi sannan na ce, "Umma, shi kaɗai ne da mu." "I, shi da yake ba da doya ake yi ba ko?" A Umma, ya fi sauƙi ne. Ke zan ci gidanku wallahi. A gama dafa doyar a zo a daka shi ne zaki ce ya fi sauƙi? Wai menene? Maman ciki ta tambaya. Yam ball ta yo, Umma na ta bata amsa. Ai shikenan, mu bari mu ci, ku kuma ku fita ku nemo mana tea da kayan madara. Tashi ne na amshi kuɗin, Walida ta biyo ni har mun kai bakin ƙofa. Umma na ta ce, "Saura ki siyo ruwan sanyi." Dariya na yi na fice, Mus'ab kam zuciyarsa kamar ta fito waje, ji yake kamar ya make ni da duka. Mun siyo kayan shayin mun dawo cikin asibiti na ji ana cewa, "'Yan mata." Kamar na san murya, amma duk da haka na ƙi tsayawa, duba da yanayin yawan mutane da ke wajen bai zama lalle ni ɗin ake kira ba. "'Yan mata, ba kya ji na wai?" Aka sake faɗa kusa da ni, da alama mutumin ya zo inda muke. A hankali na waigo, idanuna suka sauka a kansa. Ɗaya daga cikin matasan da suka zo layinmu ne jiya. Suka tambayi gidan Alhaji Idi mai mai, wanda bai yi magana sosai ba. Ina tuna lokacin da ya ce, "To ina ne gidan naku?" Murmushi na yi masa sannan na ce, "Ina yini?" Shi ma murmushin ya yi cikin zazzaƙan muryarsa. Ya ce, "Lafiya lau ƙanwata, me kike yi a nan?" "Ɗan uwanmu ne ba lafiya aka kwantar da shi a nan." "Ayya, Allah sarki, mu je na duba shi." Wani irin abu na ji a zuciyata, amma kuma ba zan iya masa musu ba, hakan ya sa na ce, "To mu je." Jerawa muka yi muka fara tafiya, Walida ta shige gaba mu kuma muna baya. Duk na ji ni wani fayau ya cike wajen baki ɗaya. A raina na ce, idan wannan ya ce yana so na, wallahi sai na yi sadaka. Sabida yana da kyau, gashi ɗan gayu mai aji, murya mai zaƙi. Ni fa an gama tashin kaina. Haka muka ƙaraso ɗakin, Walida ce ta ce bari na sanar da su. Gyaɗa kai na yi, ni kuma na ji ni a takure, ban yarda da abin da Walida za ta ce ba. Hakan ya sa na ce bari na bi ta. "A'a, ki jira mana." Kallon shi na yi, idanuna sun yi wani kala, na ce ban san me za ta ce ba. Me kike tsoro to? Za fa ta iya ce musu saurayina ne ko wani abu. Murmushi ya yi sannan ya ce, "To menene a ciki, ko kina da wani saurayin ne?" Ƙasa na yi da kaina ba tare da na ce komai ba, shi kuma ya ƙara cewa, "Ko akwai ne?" Girgiza kai kawai na yi daidai lokacin da Walida ta fito. Sai a lokacin na fahimci cewa ƙofar ba ta yin ƙara idan aka buɗe ta, shine yasa ɗazu ban ji lokacin da Umma na ta buɗe ba. "Ku shigo," ta faɗa, ni kam kamar munafuka haka na zama. Idanunsa a rufe yana kallon CD muka shigo. Maman ciki ta ce, "Ga waje mana, ba sai ka zauna a ƙasa ba." "A'a mama, bari na zauna a nan. Ina kwana, ya mai jikin?" "Lafiya ƙalau, mai jiki da sauƙi," suka amsa tare. "Allah ya ƙara lafiya." "Amin, Mus'ab ga baƙo fa," mama ta faɗa. A hankali ya buɗe idonsa ya sauke su a kanmu. Kasancewar ya tsuguna kusa da inda nake zaune, kallo ɗaya gane fuskar gayen, waɗanda ya ganni da su jiya. Tasowa gayen yayi zuwa inda gadon yake, tare da miƙa wa Mus'ab hannu suka yi musabaha, "Ya ƙarfin jikin?" "Alhamdulillah," Mus'ab ya faɗa a daƙile. "To Allah ya ƙara afuwa." "Amin. Zan wuce, Allah ya ƙara lafiya." "Amin amin, an gode," su Umma suka faɗa. Shi kuma ya nufi ƙofa, Walida ce ta yi magana da ƙarfi yanda kowa zai ji. "Salma, ki je ki raka shi mana." Kamar mara laka haka na tashi ina raba idanu na yi wa. Bakin ƙofa na tarar da shi, "Salma," ya faɗi sunan, tare da ja cikin wani irin salo mai daɗi. Sai na ji kamar shi kaɗai ya iya kiran sunana. Tafi, na gode da kulawa. Sunana Mansur, sannan wannan asibitin na mahaifina ne, kuma yana ƙarƙashin kulawata, saboda haka an ɗauke muku komai. Mun gode, amma da ka bar shi don wallahi ban san ta yadda zan faɗa wa iyayena haka ba. Salma, ya ƙara kiran sunan, a nutse na ɗago na kalle shi. Ina son ki. Ƙara ɗagowa na yi na kalle shi, idanunsa suna kaina. Da sauri na yi ƙasa da nawa, a raina na ce, ni ma ina son ka. Amma a fili kuwa shiru na yi na kasa cewa ko uffam. Ba zan takura ki ba, zan baki lokaci ki yi tunani. Ga lamba ta nan, ya faɗa yana miƙo min wani kati. Hannu na sa na amsa sannan na ce na gode. Kaɗa kai yayi ya tafi, ni kuma na koma ciki. Kamar wata ɓarauniyar da ta yi sata aka kama ta, haka na shiga cikin ɗakin. Sai dai duk cikinsu babu wacce ta ce da ni ko uffam, hakan ya sa ni matuƙar damuwa. A hankali na ce, "Umma, me Walida ta ce muku?" Banza Umma ta yi da ni kamar bata ji ni ba, kuma na san ta ji, hakan ya sa na koma ga mama. Mama, me Walida ta ce? Me kika ji wani ya ce miki? Na girgiza kai na ce ba komai. To kuma ko kin yi wani abu ne? Na girgiza kai kawai.
Can 'yan mintuna na ce, "Walida, taso mu tafi." Bata kai ga magana ba likita ya shigo ɗakin. Bayan sun gaisa ya ce da su Umma, "Ban san wane likita ke duba Mus'ab ba. Kuma ko ma wane ne, akwai matsala da ba daga likitan mu take ba, daga shi yaron ku take." "Matsala kuma, likita?" Mama da Umma suka tambaya, har wani haɗa baki suke yi. Ni kam a raina na ce Allah ya sa matsalar mutuwa ce. Maganar likitan ce ta sa na ɗago na kalle shi. I, matsala, domin gaskiya ba ainihin ciwon da ke damun shi aka faɗa ba. Kuma da masaniyarsa, domin ko magungunan da aka bashi na asalin ciwonsa ne, kun ga ko sun haɗa baki da likitan suna ɓoye muku. Wani daɗi na ji a raina domin na san babban ciwo ne kaɗai ake ɓoye wa iyaye, ba a so su ji, sabida kada hankalinsu ya tashi. "To yanzu likita, wane ciwo ne na gaskiya don Allah?" Umma na ta faɗa kamar za ta yi kuka. Wani ƙululun abu ya tsaya min a maƙoshi. Yanda matan nan ta damu da Mus'ab, ko ni bata damu da ni ba. Ji yanda take magana kamar za ta yi kuka. Abban ciki ne ya yi sallama tare da kawu Mudi da kuma yaya Iliyasu. Shigowa suka yi baki ɗayansu, ni da Walida muka koma can gefe muka ba su waje, kasancewar ɗakin babba ne. "Kai, ka sa tsohuwar mutane cikin damuwa," ya Iliyasu ya faɗa. Likitan ne ya ci gaba da cewa, "Kamar yadda na faɗa muku, matsalar shi ba ciwon kai ba ne kwata-kwata." Da sauri Abban ciki ya ce, "To menene?" "Matsalar shi a ciki take." "To amma me yasa duk bayanan ku na baya ke nuna kai ne?" "A'a ranka ya daɗe, ko a fayil na asibiti ciki ne, sannan magungunan da yake sha ma na ciwon ciki ne. Kawai suna ambatar kai ne domin ɓoye muku." Ina daga gefe na fara addu'a Allah ya sa appendix ne, yanda za a yanka shi ƙarshe a ce ya mutu. "To yanzu likita, menene cutar?" Abban ciki ya ƙara tambaya. Likita ne ya fara duban takardun hannunsa, ni kam hankalina na kan shi. I need you to stay calm, please. Cutar tashi ba wata babba bace, amma kuma lokutan da ta ɗauka a jikinsa ta ƙara girma. "Doctor, kana firgita mu, menene matsalar?" He have been diagnosed with a rare condition called hypersexual hormonal disorder, HHD. It means his body produces an unusual level of sex hormones beyond control. That is why kake yawan jin wani irin zafi idan kana ciwon cikin. Kuma irin wannan sha'awar ba irin wacce ake iya daƙilewa ba ce. Daƙile ta da yayi na kwanakin baya sa ta zama babba har haka. Wannan wace irin cuta ce haka? Ni fa ban gane komai ba." Mama ta tambaya cike da ruɗani. Ni ma dai Umma na ita ma ta faɗa. Ya Ilyas ne ya kalle mu ni da Walida ya ce, "Ku fita." Sum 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 kamar munafukai muka fice, ni dai burina a ce mutuwa zai yi. Bayan mun fita ne likitan ya kalli su mama ya ce, "Yana fama da wata irin cuta mai suna hypersexual hormonal disorder, HHD. Ma'ana jikinsa yana fitar da wani irin sinadari fiye da ƙima. Wannan dalili ne yasa yakan yawan jin zafi da kuma yawan ciwon ciki mai ƙarfi wanda har yake kai shi ƙasa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su mama suka shiga maimaitawa, likita ya ƙara da cewa tun farko bai bari an yi dogon bincike ba akan rashin lafiyar tashi, gashi har abin ya zama worse haka. Ko kunyar ku yake ji oho. To amma fi sabilillahi, ko da yana jin kunyar mu, ba shi da ƴan uwa maza? Kawai sabida rashin kula da lafiya, Umma na ta faɗa cike da damuwa. "To yanzu likita, menene ainihin maganin cutar?" Abban ciki ya tambaye shi. There is no drug based on cure yet, but in most studies cases, emotional stability and natural intimacy, especially within marriage, helps the body regulate the hormones over time. Auren na iya zama magani a gare shi. Shikenan likita, insha Allahu za a yi, Abban ciki ya faɗa. Likitan ya ƙara da cewa yanzu za a rubuta mishi drug da zai amfani da shi, za su taimaka sosai da sosai. To mun gode, Umma na ta faɗa. Likita ya sa kai ya fita. Mus'ab kam idon shi a kulle, an gama tona masa asiri, yanzu kowa ya san halin da yake. Yanzu fa Mus'ab, da ka mutu da wannan ciwon, baka da maraba da wanda ya kashe kansa. Ka sani kuwa? Maman ciki ta faɗa murya a sanyaye. Umma na ta ɗora da cewa, Mus'ab, a duniyar nan babu kamar iyaye, ba a ɓoye musu komai domin kowace mafita tana daga gare su. Ka bar ganin mun girma har mun haife ku, duk wata matsala idan ta taso mana, idan har mijinmu ba zai iya magance mana ba, to iyayenmu muke nufa da ita. Tashi Abban ciki ya fice domin ya san duk abin da za a iya faɗa maman ciki da Umma za su faɗe shi. Ku yi haƙuri, ya faɗa cikin sanyin murya. Umma na ce ta ce, don Allah ko don gaba ku kiyaye baki ɗayanku. Tom, insha Allahu, ya Iliyasu ya faɗa, sannan ya ce da su Umma, jiya masu neman auren Sadiya sun sake zuwa, aka ce da su su dawo yau. Lalle ne Sadiya, lokaci yayi, maman ciki ta faɗa, inda ya Iliyasu ya ce, saura Walida da kuma Salma, su kan kamar ma ba za su yi kandi ba. I kan ba za su kai kandi ba, Umma na ta faɗa. Maman ciki ta yi murmushi, can sai ga Abban ciki ya shigo riƙe da ledar magunguna. Gashi nan, su ma sai ka yi wasa da shan su.
Maman ciki ta amsa ba tare da ta ce komai ba. Ni zan koma gida, zan samu Hajja na yi mata bayani mu ji abin da za ta ce. Kam kenan, maman ciki ta faɗa, shi kuma ya sa kai ya fice. Muna zaune daga gefe ya fito, da sauri muka taso tare da cewa, Abba, za mu tafi mu ma. Ku zauna mana, ko za ku yi musu wani aikin ne? Ai Abba, za mu yi girkin rana, sannan muna da islamiyya. Na faɗa sabida ni hankali na na kan na koma gida na yi sadakar alewa. Zan kaɗai ɗan saurayi kamar Mansur ya ce yana sona shine saboda ni ce na fi kowa butulci ba zan yi sadaka ba. Shikenan, ya faɗa tare da fita. Walida ce ta koma ɗaki ta yi sallama. Ni kan bayan Abba na bi saboda kar ma ya tafi ya bar mu. Muna ƙarasawa gida na sauka na yi ɓangaren mu, ban ƙarasa ba na ji muryar shi na cewa, ki ce wa Abban ki ya same ni a ɓangaren Hajja. Tom, na ce, sannan na ci gaba da tafiya, shi kuma ya juya ga Walida, ki kira min sauran kawunan naki. To, ta ce ta tafi kiran su. Ina shiga na tarar da Abba na ya gama shiryawa. Abba, mun dawo. To sannu da dawowa, ya jikin nasa? Ya warke, na faɗa a gajarce, sai kuma na ƙara cewa, Abban ciki ya ce ka same shi a ɓangaren Hajja. Ya dawo? Eh, shi ne ya dawo da mu. Ok, daga haka ya fice, ni kuma na yi cikin ɗaki. A ɓangaren Hajja kam gaba ɗayansu ne zaune sun sa Hajja a gaba da kallo. Kun haɗu kuma kun bi ni da idanu? Hajja ta faɗa, sai kuma ta ce, ko dai Mus'ab ya mutu ne? A'a Hajja, ba mutuwa yayi ba, amma akwai matsala. Tsarin Ubangiji muke nema akan kowace matsala. Hajja ta faɗa. Abba na kuma ya ce, yanzu fa Salma ke ce min ya warke. I, haka ne, su za su ga kamar ya warke, amma a bayanin da likita ya yi mana ya ce ba cutar ciwon kai ba ce ke damun Mus'ab tun farko, ya ɓoye mana ne. Waye ya ɓoye mana? Abba na ya faɗa cike da fushi. Dan shi a tunanin shi likitan ne yanzu su je su yi ɗauki ba daɗi. Duk gidan Galadima babu wanda ya kai Abba na fushi da zafin zuciya. Shi Mus'ab ɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu wace irin cuta ce haka za ta kashe min jika na ɗan lele na? Mus'ab na fama da wata cuta wai ita hypersexual hormonal disorder, HHD. Ma'ana dai jikinsa yana fitar da wani nau'in sinadari fiye da kima, shi ke haifar masa da wannan ciwon. Kuka Hajja ta saki tare da faɗin, na shiga uku na, shi yasa nake cewa yaron nan ciki ne ke masa ciwo ba kai ba, saboda idan ciwon yayi zafi ciki yake riƙewa ba kai. Amma ya ce wai a'a, yanzu idan ciwon ya kashe shi ina yake so na sa kaina? Haƙuri Hajja, Kawu Madi ya faɗa. Abban ciki ya ɗora da cewa, a yanzu likita ya ce hanyar samun sauƙi guda ɗaya ce, a yi masa aure. Abba na ya ce, abin da ke raina kenan, dama ai akwai yarinyar da yake nema ko? Gyaɗa kai Abban ciki yayi sannan ya ce, amma yana da kyau idan an je neman auren a sanar da iyayen komai. Salon su hana shi? To wallahi ba da yawuna ba, Hajja ta faɗa. Yaya, ba fa cewa suka yana da mental disorder ba, kuma ba cewa suka yana da yawan buƙata ba. Haka wannan ai ba matsala ba ne, Abba na ya faɗa. Hajja ta ce da cewa, shi ne dai, yanzu ina so ku tashi daga nan ku yi gidan iyayenta a ba su komai da komai har sadaki. Shikenan, amma ni ai babu ni za a je ko? Abban ciki ya faɗa da alamun tambaya ga Hajja. Ta faɗa a gajarce, sai kuma ya ƙara cewa, su ma masu neman auren Sadiya fa. Naga dangin mahaifiyarta ne, ɗan gidan yayan mahaifiyarta ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Bana jin sun cancanci a hana su. Tarbiyyar gidansu ba ɓoyayya ba ce ba, Abba na ya faɗa. Sannan yaron nan yana zuwa nan sosai da sosai, haka mahaifiyarsa, ita ma Hajja ta faɗa. Shikenan, sai a ba su watanni, amma kuna ganin za a haɗa da na yaron nan? A'a, kar ku fara, bana son aurensa ya wuce wata 2 fa, Hajja ta faɗa cike da damuwa. Shikenan kawai suka ce, sannan suka fice, dole sai sun yi tasu shawarar a waje. Ina shiga ɗakin mu, na yi ɓangaren ummana, ƙasan kayanta na shiga dubawa, na san nan ne wajen ajiyar kuɗinta. Cikin sa'a na gano su, ₦1,000 na ɗauka na ƙara da 500 cikin canjin mota. Na fita siyo alewar sadaka, shagon bayan gidanmu na je na siyo lollipop mai tsinke har leda biyu, a cewa ta idan zaka gode wa Allah ka gode masa da babban masaki, sai ya ƙara maka da wanda ya fi wannan girma. Ina dawowa harabar gidanmu na fara ƙwala wa yara kira ina faɗin, sadaka, sadaka. Cikin ƙanƙanin lokaci yara suka fara taruwa cikin gidanmu. Daga na cikin gida har na waje, ni kuwa faɗi nake, duk wanda ya karɓa ya ce Allah ya bar ƙauna. Ai kuwa da sun amsa za su ji suna cewa, an gode, Allah ya bar ƙauna. Ni kuwa na cafe da amin abuna, zuciyata shar Allah ya bani zankaɗe ɗan sarrayi daga sama. Walida ce ta fito wajen da nake sadakar ta kalle ni ta ce, sadakar mecece haka kuma? Jin wani yaro ya ce Allah ya bar ƙauna ya sa ta bi ni da idanu, ni kuwa na murje na ce, menene a ciki? Cewa yana son ki? Ta tambaye ni. Ba ke uwar munafukai ba, a faɗa miki je ki yaɗa mutum. Ya za a yi na yaɗa ki? Walida, ban san halinki ba? Na faɗa ina ci gaba da sadakata. Wallahi ba zan faɗa ba. To cewa yana so na har da bani lambarsa, na faɗa a hankali kwance. Lalle ne kina cikin alheri, kin san Sadiya ma an ba da ita? Na ji kishin kishin dai. Na faɗa, ganin dai hankali na na kan 'yan sadaka, ganin kamar ta ji babu daɗi yasa na ce, yanzu ke ma sai ki wa Haidar magana kawai a kwashe mu.
Kina ganin Haidar zai yi aure yanzu? Ta tambaye ni cike da damuwa. Me zai hana shi tunda yana son ki? Ko ma ba zai yi ba menene a ciki, sai ki ba wa wasu dama. Ni kam na fi son shi. Sai ki zauna ki jira shi, ni dai wallahi ko yanzu aka ce za a ɗaura wa Mansur ni bin shi zan yi. Na zauna na yi uban me a gidan, na faɗa ina murɗa baki kamar gaban iyayen nawa nake. Ƙarar tsayawar Napep ya sa mu ɗagowa tare. Su Umma muka gani, wani irin abu na ji tsurum a zuciyata. Ga uban ledar alewa a hannuna, ga yara sun zagaye ni suna faɗin Allah ya bar ƙauna. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a kashi na uku.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakar.